Kun fara sauraron sashen Hausa na BBC. A kullum muna fara shirinmu da ƙarfe 6:30 akan mita 31 da 41 da kuma 49. Shirinmu na hantsi yana zuwa muku ne da ƙarfe 7:30 akan mita 19 da 31. Haka kuma za ku iya sauraron mu akan wayar salula ko a shafinmu na intanet a duk lokacin da kuke so a bbchausa.com.
Masu saurare, barka da warhaka. A cikin shirin namu na hantsi daga nan sashen Hausa na BBC za ku ji cewa wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce an kashe mutane aƙalla 6,000 cikin kwana 3 kacal sakamakon yaƙi a Sudan. Shugaba Donald Trump na Amurka ya ce zai bijirewa Majalisar Dokokin ƙasar wajen tilasta sabbin dokoki masu tsauri na tantance masu kada ƙuri'a gabanin zaɓen tsakiyar wa'adi na watan Nuwamba. A Najeriya, wasu 'yan ƙasar sun soma martani akan matakin hukumar zaɓe ta INEC na sanya zaɓen 2027 cikin watan azumin Ramadana.
Mun san yadda mutanenmu musulmai suka ɗauki azumi, duk wani abubuwa da bai shafi ibada ba, ana ƙoƙari a kau da shi a daidai lokacin azumi. In aka tafi a haka, za a yi zaɓen ne ba tare da dama daga cikin mutane sun je sun yi zaɓen ba.
Wata ƙungiya mai zaman kanta da ake kira Open School Initiative ta ɗauki gabarar bawa mutane horo kan ƙirƙirarriyar basirar nan ta AI a Afirka.
Ya haɗa da ma'aikatan gwamnati wanda suka wuce mataki na grade level 12 da kuma malaman jami'a, sai kuma al'ummar da ake kira masu aikin zaman kansu, sai kuma 'yan jarida.
To muna tafa da dukkanin waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya. Ni ne Imam Saleh. Yayin wani jawabi a wani taro a garin Tumbler Ridge domin tunawa da mutane takwas da wani matashi ya harbe, Prime Minister Canada Mark Carney ya yaba wa mutanen garin saboda ƙarfafa zukatansu lokacin da duniya ta kiɗime da kisan 'yan uwan nasu da aka yi. Ya ce babu wata kalma daga gare shi da za ta iya lallashin su ko ma ta maye gurbin 'yan uwan nasu da suka rasa.
He said he was there to show that Canadians are with the families.
Wakiliyar BBC ta ce ya shaida musu cewa ya je ne domin nuna musu cewa al'ummar Canada na tare da dangin mutanen a wannan yanayi da suke ciki. Mahaifin ɗan bindigar ya miƙa ta'aziyarsa kan abin da ya kira wani tashin hankali mara ma'ana da ba za a yafe ba. 'Yan jam'iyyar Democrat da na Republican a Majalisar Dokokin Amurka na zargin juna da alhakin dakatar da ayyukan gwamnati na ɗan wani lokaci da ke shirin fara aiki ba da jimawa ba. Kudaden da ake baiwa ma'aikatar tsaron cikin gida za su ƙare a cikin dare, abin da ke nufin za a tirsasa wa ma'aikata yin aiki daga gida a kyauta ba tare da an biya su ba, ko kuma ƙin yin aikin baki ɗaya. 'Yan jam'iyyar Democrat sun ki amincewa da kasafin kuɗin ma'aikatar saboda ƙoƙarin ganin an yi gyara kan ayyukan rundunar yaƙi da baƙin haure ta ICE da ke ƙarƙashin ma'aikatar. Ana zargin jami'an da wuce gona da iri a ayyukansu wajen kashe mutum biyu a jihar Minnesota. Fadar White House ta ce 'yan jam'iyyar Democrat sun ki amincewa da sakin kuɗaɗen ma'aikatar ne saboda dalilin siyasa. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce zai kauce wa majalisar dokoki tare da tilasta sabbin dokoki masu tsauri na tantance masu kaɗa ƙuri'a kafin zaɓen tsakiyar wa'adi da za a yi a watan Nuwamba. Majalisar ta amince da wani ƙuduri da ke buƙatar masu son kaɗa ƙuri'a su gabatar da shaidar zama 'yan ƙasa, amma da wuya ya samu wucewa a majalisar dattawa. Mr. Trump dai bai yi ƙarin bayani akan yadda zai sanya irin waɗannan dokoki ba, waɗanda masu suka ke cewa za su hana miliyoyin masu kaɗa ƙuri'a shiga zaɓe. To sai dai ya sha ikirarin cewa ana yawan samun maguɗin zaɓe a Amurka ba tare da gabatar da wata shaida ba. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Rundunar sojin Amurka ta ce an kai wani wato an kai hari kan wani jirgin ruwa da ta yi imanin cewa yana ɗauke da muggan ƙwayoyi a yankin Caribbean. Ta ce an kashe mutane uku. Wannan dai shine karo na biyu da aka kai irin wannan hari a wannan makon. Hari na biyun an kai shi ne a yankin Pacific. Sama da mutane 100 ne aka kashe a irin waɗannan hare-hare da Amurka ke kai wa jiragen ruwa saboda zargin safarar miyagun ƙwayoyi.
Japan ta saki kyaftin da ma'aikatan wani jirgin ruwan kamun kifi na ƙasar China da aka tsare a yankin tattalin arzikinta na musamman. Kafafen watsa labaran cikin gida sun ce China ta ba da garantin biyan kuɗin jingina kafin sakin mutanen. Wannan ne karan farko cikin shekaru 4 da Tokyo ta kama wani jirgin ruwan kamun kifi na China. Kuma lamarin ya faru ne a daidai lokacin da dangantaka ke ƙara taɓarɓarewa tsakanin ƙasashen biyu. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce an kashe mutane aƙalla 6,000 cikin kwana 3 kacal lokacin da mayaƙan RSF
Lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana.
Da yawa da azabtar da mutane da kuma sace wasu, har ma da cin zarafin fararen hula ta hanyar lalata. Ya kuma jaddada cewa dukkansu laifukan yaƙi ne. RSF dai ta yi tsokaci, wato ba ta yi tsokaci game da rahoton ba, amma a baya ta sha
To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa 'yan jam'iyyar Democrat da na Republican a majalisar dokoki.
Shekaru 3 kenan ana gwabza yaƙi tsakanin dakarun gwamnati da mayaƙan RSF a Sudan. Yaƙin basasan ya kashe dubban mutane ya kuma tilasta ma wasu fiye da miliyan 13 yin ƙaura. An riƙa amfani da salon cin zarafi ta hanyar lalata ga maza da mata da kuma ƙananan yara a matsayin salon jefa tsoro a zukatan jama'ar ƙasar. Daga mayaƙan RSF har dakarun Sudan, babu wanda ya tsira daga zargin aikata munanan laifukan yaƙi. Amurka da ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Watch sun yarda cewa mayaƙan RSF da ƙungiyoyi masu alaƙa da su sun aikata kisan gilla a yammacin Darfur da kuma sauran yankunan da Larabawa ke zaune a ƙasar. Amma sabon rahoton na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce lamarin ya zarce haka. Birnin Alfashar da ke Darfur ya faɗa yanayi na tsananin yaƙi har na tsawon watanni 18, kuma a nan ne aka aikata munanan laifukan yaƙi ga jama'a.
To a gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da wannan rahoto da ya haɗa mana. Idan muka je Najeriya, jim kaɗan bayan da hukumar zaɓen ƙasar INEC ta fitar da jadawalin babban zaɓen ƙasar da za a gudanar a baɗi, ƙungiyoyi da ɗaiɗaikun jama'a suka fara nuna fushinsu game da yadda ranakun zaɓen da hukumar ta tsara suka fada cikin watan azumin Ramadana na wannan shekara. Al'amarin da suke ganin yana tattare da matsala ga al'ummar musulmi da ke ayyukan ibada a cikin watan na Ramadan. A don haka ne ma suke neman a sauya waɗannan ranaku idan dai ana so a ƙarfafa gwiwar ilahirin masu kaɗa ƙuri'a kuma a bawa kowa dama ya yi zaɓe. Bashir Ahmad, tsohon mataimaki na musamman ga tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari, ya aika wa hukumar zaɓen Najeriya INEC buɗaɗɗiyar wasiƙa game da wannan batu. Na kuma neme shi don jin ƙarin bayani.
Mun kalli adadin musulmai da suke zaɓe, kusan za mu iya cewa kaso mafi yawa da suke zaɓe a Najeriya musulmai ne. Sannan kuma aka zo aka saka zaɓe a cikin watan azumi. Kuma mun san yadda mutanenmu musulmai suka ɗauki azumi, duk wani abubuwa da bai shafi ibada ba, ana ƙoƙari a kau da shi a daidai lokacin azumi. Don ko abu za a yi, za a ce a bari sai bayan sallah. So kuma a wannan lokacin sai aka zo aka saka zaɓe. Zaɓen farko da za a yi na shugaban ƙasa da na 'yan majalisu ya zo za a yi shi a cikin 10 na tsakiya. Zaɓe na biyu, zaɓen gwamna da 'yan majalisun jihohi, su kuma za a yi shi a goman ƙarshe. In aka tafi a haka, mutane da dama ba za ma su kalli harkan zaɓen ba, za a yi zaɓen ne ba tare da dama daga cikin mutane sun je sun yi zaɓen ba.
Amma ku kuna ganin kamar an yi hakan ne da gangan domin a hana wani ɓangare shiga a dama da shi a wannan zaɓe da ke tafe, ko dai kuna ganin cewa an yi kuskure ne kawai?
Gaskiya za mu iya cewa sakaki ne. Idan ba a gyara ba, so za mu kalle shi mu ce lalle an yi ne domin ana sane, domin ba a so wasu su fita su yi zaɓuɓɓuka.
Wasu za su ce ba musulmai ba ne kaɗai suke zaɓen nan, akwai mabiya sauran addinai da dama. Me yasa za ku dage akan cewa lallai lallai saboda ya shafi musulmi a sake sauya lokacin zaɓen nan?
Su ne suka fi yawa, kuma idan lokacin Ramadan ya zo, ko da wanda bai kai shekarun yin azumi ba, rayuwarsu tana canjawa saboda yadda yanayin yake canjawa gaba ɗaya. Akwai wanda suke zuwa jin wa'azuzzuka, akwai wanda suke zuwa ɗaukan karatu, akwai wanda ma ba sa fitowa daga gida har sai wurin sallan azahar, domin in sun yi ibadar dare Ba su tashi ba, za su tashi da safe su fito ba sai sallar azahar, daga nan kuma su ci gaba da al'amuransu. So ƙwarai da gaske in dai ba a yi gyaran ba, so za mu fito mu nuna wa duniya cewa ba a son wannan mutanen ne su fita su yi zaɓuɓɓuka, shi yasa aka kawo zaɓen ya zo daidai lokacin da za ake yin azumi.
Amma ita hukumar INEC tana cewa ta sanar da wannan lokaci ne bisa tsarin jadawalin da take da shi na lokacin da ya kamata a yi zaɓen nan bisa doka. Baka ganin kila in aka ce za a sauya hakan zai shafi gudanar da zaɓen akan lokaci?
Ai wannan dokan ba a cikin constitution take ba. Doka ce ta da bature ake cewa Electoral Act.
Wato dokar zaɓe ce.
Dokar zaɓe wanda har yanzu ma wannan wadda aka yi wa gyaran ita shugaban ƙasa bai sa hannu a kanta ba. Shi ya sa ma muke fata muka fito muka yi magana tun kafin a kai dokar shugaban ƙasa ya sa hannu, wanda in shugaban ƙasa ya sa hannu da wannan ranakun to zai yi wahala a gyara su.
Ban sani ba, bayan ita wannan wasiƙa da ka aika wa INEC akwai wani martani da ka samu ne?
Eh to, akwai waya da na samu daga ita hukumar INEC ɗin, wanda ba waya ce kai tsaye ba, akwai wanda yake aiki a gurin kuma ya sani, ya kira ni ya tabbatar da cewa saƙon da aka aika ya zo, kuma ina tabbacin cewa za su zauna su ƙara dubawa su kalli ranakun da ya kamata a yi amfani da su wanda ba za su shafi watan azumi ba. Za su kalla ko su matso da shi baya ko kuma su tura shi gaba. Amma dai tabbas saƙon da aka aika ya je.
Bashir Ahmad kenan, tsohon mataimaki na musamman ga tsohon shugaban Najeriya marigayi Muhammadu Buhari. To a nan kuwa wata ƙungiya mai zaman kanta mai suna Open School Initiative ta kammala bayar da horo na baya-bayan nan na tsawon watanni 4 ga mutum 50 kan ƙirƙirarriyar basira ta AI a wani ƙoƙari na yada ilimin wannan sabuwar fasaha a nahiyar Afirka. Waɗanda aka ba mu wannan horo sun haɗa da ma'aikatan gwamnati da malaman jami'a da dai sauransu. Dr. Najib Abdulhamid Gambo, wani masani a fannin ƙirƙirarriyar fasahar kuma ɗaya daga cikin waɗanda suka kafa wannan ƙungiya mai zaman kanta, ya yi wa Abdulsalam Ibrahim Ahmed ƙarin bayani.
Wato ita wannan ƙungiya tamu ta Open School Initiative tun daga shekara ta 2003 ta yi ta ƙoƙarin horar da al'umma akan abin da ya shafi kimiyyar fasahar AI iri-iri daga ƙasashe da dama da kuma Najeriya. Ita wannan shiri da muka gabatar shi ake kira AI Literacy Fellowship for African Policy Makers. Ya kamata mu horar da al'umma su fahimci abin da ya shafi amfani da ita a bisa ƙa'ida da doka. Wannan shine dalilin da ya sa muka ɗau wata 7 muna shirin wannan domin mu yi wato ba da horo ga mutanen da suke akan abin da ya shafi policy a Afirka. Shine muka ba da sanarwa muka sami application na mutum 837 daga ƙasashe 22, amma Allah da ikonsa mun iya ɗaukan mutum 70 ne. A cikin mutane 70 ɗin nan mutane 55 ne suka iya kai gaci a ba su wannan horo da muka yi.
To kamar wane nau'i ne na mutanen da kuka ba wannan horo?
To nau'in da muka bawa wannan horo ya haɗa da ma'aikatan gwamnati wanda suka wuce mataki na grade level 12 da kuma wato ma'aikata ko kuma malaman jami'a, sai kuma al'ummar da ake kira masu aikin zaman kansu, sai kuma 'yan jarida. Abin da ya sa muka hada da 'yan jarida shine su samu su fahimci menene AI, su kuma iya tambayoyin da ya kamata su ringa yi domin mutane su faɗaka akan alheri ko kuma akasin wannan al'amari.
To me wannan horo ya ƙunsa?
Wannan horo ya ƙunshi abubuwa kamar haka. Na farko, a bawa mutane ilimin da za su fahimci shi menene wannan fasahar AI ɗin. Na biyu kuma su fahimci abin da ya shafi alfanunsa da kuma haɗarin da idan ba a yi hankali ba zai iya jawowa. Na uku kuma su fahimci siyasar duniya ta me ƙasashen duniya suke yi domin gudanar da siyasa akan al'amarin da ya shafi AI. Na huɗu kuma su samu horewar da yaya za a yi mu a ƙasashen Afirka kada ya zamanto mu zama 'yan kallo, a'a ya zamanto cewa mu ma muna da abin cewa, yaya za a yi wato kowace ƙasa ta farga akan abin da ya shafi wato bawa al'umma wato horo.
Da yadda ake iya markaɗa fasahar AI ɗin da kuma yadda ake iya yi mata doka da ƙaidi.
To, Dakta, bayan ba waɗannan mutane horo na wata 4, sai mai kuma na gaba?
Na farko, ba za mu ƙyale su ba haka kurin su tafi, za mu ringa bibiyar su mu ga irin alfanun da suka yi wa al'umma saboda wannan horo da muka ba su. Na biyu kuma, ina matakin malamai na addinai, domin su za su taimaka wajen wayar da kan al'umma da kuma al'amarin da ya shafi faɗakarwa akan dole gwamnati da al'umma su tsaya akan al'amarin da zai sa mu amfani wannan, kuma a sa idanu wajen abin da ake ganin zai cutar da al'umma.
Dr. Najib Abdulhamid Gamba kenan, wani masani a fannin ƙirƙirarriyar fasaha wato AI. To yanzu haka a Najeriya har ma da Jamhuriyar Nijar agogo na cewa ƙarfe 8 ne saura kwata. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC.